لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه ومن يستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 16 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna nan dai cikin Suratul Baqara, aya 142, inda Allah ta'ala ke cewa saya qulu sufaha minan nas. Ana nan ya Rasulullahi, za ka ji wawaye daga cikin mutane, musamman Ahlul kitabi da munafukai da mushrikai. Za ka je sa kana nan za su zo suna faɗa maka ma wallahu an qiblatihim allati kanu alaiha. Menene ya juyar da Annabi Muhammadu da mu'minai daga alƙiblarsu Baitul Muqaddas allati kanu alaiha, yanzu suka koma Makka? Menene ya faru, mai ya haɗu? Saboda haka nan sun kama ka wannan tambaya, ga abin da za ka ce musu. Annabi ɗan gatan Allah, duk inda aka takura masa, maƙiya Allah muta'annitai masu tambayan cin mutunci, sallah sai ce musu kaza, sai Allah koma musu dutse, ya ce ka ce musu qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ai gabaci da yammaci na Allah ne, yana ba da umarni inda ya ga dama, ba inda ba nashi ba ne ba, inda ice nan ne daidai. In yau ice ai kaza, haka za a yi, gobe da zai canza ice ya turo da a fasa kaza a koma kaza, dole nan za a koma. Saboda haka nan ku kuma in wannan ne zai hana muku musulunci ko wannan ne menene, musulunci lamari ne na Allah. Ya hadi man yasha'u, shi ke shiryar da wanda ya ga daman shiryarwa, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai kakka. Kafin mu yi nisa a cikin ayan, yana ba da abun da ake masa taurari a wasu tafsiran, wani wurin lamba ne ma. Akwai saya ƙolo. Kalman saya ƙolo, hadha ikhbaru bima sayaqulu sufaha. Ba su faɗi ba. Ba wa annabi labari wawaye za su faɗi, su waye? Ala ra'asihim minal munafiqina wal yahudu wal mushrikina qabla an yaquluhu, tun kafin su ce. Wannan ke nuna mana Alqur'ani gaskiya ne, Alqur'ani maganan Allah ne. Ko da ka ce me hujjarka akan Alqur'ani maganan Allah ne, sai ka ce eh, Qur'ani ya ba da labari suka zo ya tabbata. Ya ce mushrikai za su faɗi kaza kaza da munafukai, kuma sun faffaɗin, sai gashi kuma ainihin abin ya auku. Wa fa'idatuhu, fa'idar wannan awwalan, fa'idar ne yawwa a faɗe kafin lokaci yayi, a faɗa maka abu kafin lokaci yayi. Kuma wannan akwai hikima, idan ka san da bala'i kafin ya so zai zama da sauƙi. In ka san za a yi kaza, za a yi kaza, ana nan fa an ƙullo muku kaza, an fa ƙullo muku kaza, ba za ka iya, shi mai faɗin bai iya kawar muku da bala'i, amma ku san da shi. Sai ku shirya amsoshin da za ku amsa, sai ku shirya matakan da za ku ɗauka. Kai in ma roƙon Allah za ku yi, ku ci gaba da roƙon Allah akan wannan bala'in da kuka ji labari.
To fa'idan wannan a faɗa wa mutane abu kafin ya zo, taqarirun nubuwati al-muhammadiyya. Tabbatar da annabtakan Annabi Muhammadu. Daga cikin mu'jizozin manzon Allah. Ana iya tambayan ka a duniya, ana iya tambayan ka a lahira, ko a kabari mala'iku suka tambaye ka cewar menene, wane ne annabin ka, kace Annabi Muhammad. Sai suka ce me dalili da ya nuna maka shi annabi? Me ka riƙe, me hujja da za ka yi mana bayani shi annabi ne wanda ka gamsu da shi? Ce eh, daga cikin abun da yawa, sai dai zan gaya muku kaɗan daga ciki. Daga ciki ya ba da labarin za a yi kaza, za a yi kaza kafin a yi, sai gashi kuma abun ya auku daidai yadda aka faɗi. Wannan kaɗai ya wadatar da ni in gamsu Annabi Muhammadu annabi ne. Ya ba da labarin abu bai auku ba, ya auku daidai yadda aka faɗi. Taqariru nubuwatil muhammadiyya. Idh hadha ikhbarun bil ghaibi. Wannan labari ne da abin da ke ɓoye, abin da ba a san shi ba, ba wanda ya san shi. Fakana kama akhbara, ya kuma zama daidai yadda aka ce. Wannan ɗaya kenan. Na biyu shine tawtinu nafsir rasuli. Shine in ka san da abu ya kwanta maka da rai. In abun ya fi dama ka san za a doke ka, ka shirya dukan. Saboda haka nan ba zai ma zafi yadda ya cancanta ba. Hukunni tsadda ran annabi, hankalinsa ya kwanta don ana masa tambayoyi na wulaƙanci, tambayoyi na cin mutunci. Wal mu'minina, akwai nitsar da mu'minai bihi da wannan zai zo abun, hatta la yadurruhum inda sama'ihi, ta inda ba zai cutar da su ba idan abin ya auku. Idan ba ku san da abin ya auku, wani sai ya gudu, wasu sai sun tsaya, wasu sai sun yi tajin tajin, wasu sai sun yi iri gazawul fikirin kafin su yi shi Allah ya ba da labari. Za su yi tunda za su yi amfani an canza alƙibla, abun nan nasu bai da tabbas, yau su ce kaza, gobe su ce kaza, kai abun nan shi ma bai san takamaiman abun da yake ba. To kafin nan an ji labari, sai Allah sarki jahilai, Allah shirye ya ƙara mana shiriya mu kuma. La yadurruhum inda sama'ihi min as-sufaha, wannan ba zai cutar da su ba wurin sauraron sa daga wawaye. Li'anna mufaja'atal makruhi alimatun shadidatun. Afkowan abin kyama, wata masifa, aukon masifa tana da tsanani, tana da kuma raɗaɗi, tana da zafi. Fa in zahabatil mufaja'a hana al'amru. Idan mufaja'a ta tafi, lamari sai ya sauƙi. Wa khaffa al'alamu. Wa hadha min babi ainihin qabala rami yurashu, qabala rami yurashu. Kafin a jifa ake sa gashi. Mana kibiya ana sa mata gashi kaza. Wasu galiba ne dai kibiyoyin garin ƙasan ba mu san da su haka ba, amma a hoto sai ga an ɗaura mata gashi ta fi tafiya da nisa. Tun kafin a yi harbin ake sawa kibiya ga yurashu sahamu ko ake sawa kibiya gashi kafin a yi harbin, ba bayan an yi harbin ba za a makala mata gashi. Wa munasabatul ayati, to ayoyin in ka kalla ayoyi kaza na da alaka da kaza. Munasaba alaƙan waɗannan ayoyi da muke kai lima qablaha da ayoyin da suke kafin, istimrarul hujjaji, ci gaba da kafa hujjoji, illa annahu kana fil usuli wa asbaha fil furu'i. Da ana magana ne akan aqida, ai maganan imani da Allah, maganan sunayen Allah, maganan siffofin Allah, maganan aqida, maganan aqida ake ta tayi. Sai a wannan jikon sai akai maganan aikace aikace. Tunda canza alƙibla aiki ne na abun nan, kaga za a samu su sallah a ciki, su wane ne a ciki. Yanzu nan an kafa hujja wa Yahudawa da sauran maƙiya Allah da ayyuka. Sun da kenan ayyukan suna daga cikin aƙida. To wannan kenan.
Shine wanne? Sayaqulu sufaha. To akwai minan nasi ma. Imma tauraro wa imma lamba. Shi ma ya ce minan nasi. Wannan minan nasi fi mahalli nasabin alal hal. Wa al din na annasi. Wa al din fihi lil jinsi. Ma'ana jinsi mutaliya da khula fil lafzi kullu safihi. Saboda duk wani wawa zai shigo ciki. In muka koma ciki akwai qiblatihim. To nan qiblatihim hiya baitul muqaddas kenan. Ita ce ake magana alqiblatu. Wa min jumlati ma qaluhu, daga cikin abunda suka faɗe shi wa safahan. Min jumlati ma qaluhu safahan, daga abunda suka faɗi don wawanci, wastihza'an da isgilanci wa Annabi Muhammad alaihi ani wastihza'in ko iltabasa alaihi amruhu wa tahayyara. Ainihin lamarinsa ya juye, ainihin ya burkuce. Kad ishtaqa Muhammad ainihin ila maulidihi. Afwan, zan sake karantawa daga can wancan. Hiya baitul muqaddas da wancan ba matsala. Wa min jumlati ma qaluhu ko safahan wastiza'an iltabasa alaihi Muhammad wa amruhu. Lamarin Muhammadu ya burkuce. Haka suka ce. Yo ai harkan karantar wasa ma dai ta da malmale ya ruɗe. Da me ake ciki? Ana fuskantar baitul muqaddas. Yanzu gashi an koma Ka'aba. To dama annabi ya san za a faɗi. Mu'minai sun so ma su ma za a faɗi. Kad ishtaka Muhammadu ila maulidihi. Ya ɗokanta ya zuƙu zuwa ga mahaifarsa. Kaga ya juya ya koma mahaifarsa. Kamar suna nuna ba Allah ne umarni ai haka ba. Alhali sun san za a yi haka, musamman su Yahudawa a cikin littafinsu. Alaman wannan annabi zai daina bin, zai fuskanci alƙibla kaza, zai batta ya koma alƙibla kaza. To wannan ya fito ko? To sai mu koma kan ayoyinmu. Wa kadhalika ja'alnakum, haka nan muka sanya ku ya al'umman Annabi Muhammad. Ummatan wasatan, al'umma fiyayyiya. Matsakaiciya, ba a tsakiya take ba, wusta wacce take fiyayyiya, ita ce tafi dukkan al'umman duniya. Addinin Muhammadu shine addini cikaton addini yafi dukkan addini da aka yi. Saboda shi cikakke ne. Hatta ƙabilar Annabi Muhammadu ƙabilar daban ce. Ka dubi al-Muntaka. Ƙabilun duniya an tace su gaba ɗaya, ba a samu irin Balarabe karamci ba. Sai dai da Bayahude ya dinga ɓata Balarabe, ya dinga ɓata Balarabe ƙarya da gaskiya, sai da ya koma ya mai da Balarabe ɗan ƙauye. Mugu. Amma abin da suke faɗi duk ba haka ne ba. Ka dubi adab da aka rubuta, adabobin da suka gabata, duk adab da ka ɗauka ɓata Laraba ne. Da su kawo maganar mashaya, sai mazinata, sai ƴan fashi, sai menene, amma ba su faɗin alherin Balarabe. An yi bincike a duniya gaba ɗaya ba a taɓa samun mai kyautar Balarabe ba. Balarabe ne zai ce wa bawansa, je ka nemo baƙo a saukar da shi a nan gidan, in ka samo an ƴanta ka. Baƙo ma ya zo kana neman kai da shi, shi je ka samu. Ya tafi Abuja Junction, ya gangara ya tafi Mando, ya tafi Kawo, ya zagaya ya dawo, ce ranka da ɗaya ban samu ba. Ce to gobe Allah kai mu ka samu. In ka zo da baƙo nan gidan ya kwana, to kana da kaza. Kai an ƴanta ka. Wanda yake ciki akwai masu kyauta, akwai irin su Hatim, su wane ne kafin zuwa musulunci, duk da annabi ya zo ya share su duka, yanzu ba a labarin wani mutum sai shi. In wancan yana yankawa kabila mutum uku ya samu ya yanka musu raƙumi uku. Aka ce to ai raƙumi ɗaya ya ishe su. Ya ce a ai kabila kabila ne, fiska ko ba kai kama da juna ba, kabilu ne daban-daban. Kai ka je ka ga jama'an ka na yanka ma raƙumi, kai ma ka ga jama'an ka na yanka ma raƙumi, kai ma haka. Da musulmi ne sai a ce ai almubazzaranci.
To yanzu ka dawo nan kusa kusa ka dubi tsayuwar Arfa. Wuni za a yi tun safe har rana ta faɗi. Ba a sayan abinci, ba a sayan ruwa. Duk wanda ya je aikin haji, mu dai lokacin da muka je mun gani. Saboda kyauta. Saboda sadaka, tirela tirela za a gani an zo da abinci. Idan baka sani ba ka ga an zo da kwali ɗaya shinkafa a gefe, kaza a gefe, ga yogurt a gefe, ga apple a gefe, an cika kwalin, sai ka karɓo kwali biyar. Saboda su manu da su waye za su je su Tanko za ka je ka kawo musu gida. Sai ka tadda kila kai ka zo da naka ƙwara biyar, ka ci wannan ka ba wannan, wannan ka tadda shi kuma da guda 10 ina jiran ka ka iso. To ƙarshe dai kila ka sha apple ɗin, ka sha yogurt ɗin, ka ci apple ɗin, ka zubar da sauran a kwata. A ina zai shiga? Ka ci ka gama haɗaman. Sannan ruwa ko dama in yi zafi sai ka zubar da shi a ƙasa, ka je ka tara. Ya yi zafi wannan, ya yi expire. Ka je ka tara, tankoki ne irin na motoci, duk ruwan ƙanƙara ne ciki. Da buɗe ka ɗiba ka ga yadda kaga ana yi da famfo nan, an buɗe ma a washi kai ta zuwa. Sai dai ran da masu ruwan suka leƙa suka ga ina zuba ya sakko ya zo ya rufe. Sannan ya tafi, in ya ga taron jama'a ya tsaya. Ko ya dinga yawo daga nan gurin ya je can, ya yi kwana nan, ya yi menene. Wacce kabila ce za ta iya haka? Ma akwai ba a san da ita ba. Tun malamin da ya yi maganganu da dama masu tsawo a wurin nan. Saboda haka nan al'umma ce fiyayya, tuntuni ake son Allah ya ba da labarin ta wa sauran masu addini, amma ina ba a iya fitar da ita ba, shi Annabi Muhammadu ne zai fitar da ita. Du'a'in Ibrahim, bisharan Annabi Isa. Don haka nan ummatan wasatan litakunu shuhada, don ku kasance shaida ala nas. A ƙarshe wa yakuna rasulu alaikum shahida. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya wacce alƙibla da kake kanta ba ka fiskance ta zuwa wani lokaci, illa lina'lama man yattabi'ur rasula. Jarrabawa ce, wa zai bi manzon Allah? Ana son a san mara girman kai, ya subhanallah. Kamar yanzu za a ce ku tashi, ku tashi gaba ɗaya. Za ce to shikenan ku kwanta nan, ta ku koma can. Nan za a san kuna da'a ga shugabanku. Yattabi'ur rasula mimman yanqalibu, ga wanda zai juye ala aqibaihi, wanda zai tafi shi ana masa yawo da hankali. Wa in kana lakabira, baro wacce alƙibla a koma waccan abun na da nauyi, illa alal ladzina hada Allah. A gana akwai hatsari a shiryar da mutane, a shiryar da mutane su ƙibe. Bana akwai nuna ba shiryayyu ne ba. In ka ga ga wani laifi kana yi, kayi kayi ka bashi ya gagara baruwa, ka tuhumci kanka. Kai mutumin banza ne, duk yadda kai Allah bai yadda da kai ba. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum. Allah bai kasance zai ɓata aikin ku ba. Aikin ku da kuka yi na sallah wajen Baitul Maqdis tana nan. Da ana ta tambaya, to ya Rasulullahi, mun yi sallah wajen wata 7 ko 6 a ga can, to sallar da muka yi fa wasu sun mutu a can. Yace wannan ba komai. Wannan da aka bi da umarnin Allah, yanzu da aka ce a bari da umarnin Allah ne. Kai dai yanzu da aka ce a bari a koma kaza, duk wanda ya koma inda aka ce to shi ko nashi aiki ya rushe. Inna Allaha bin nasi la ra'ufu rahimu. Allah Tabaraka wa ta'ala mai tausayi ne da mutane, mai jin kai. Wa'annan su ne ayoyin guda biyu. To ga kalmomin ciki masu wahala-wahala. Kalman farko kamar yadda can sai ya ƙolo ne, wannan kuwa ka ce as-sufaha'u jam'u safihi, jam'i ne na wawa, don ba wanda zai ja in ja da Allah sai wawa. A ce Allah ya ce a shi bai gane ba, ba jiya ga wanda aka ce ba, kai ba bawa ne ba, kana da zaɓi, ba ka da zaɓi.
Wa huwa man bihi dha'fu aqali, shine wanda ke da rauni na hankali. Litaqalidihi, saboda ratayuwarsa da iyaye ko ratayuwarsa da al'adu. Wa i'radihi anin nazari, aini najama anhu fasadu khuluqi wa su'u suluki. Wa iraduhu anin nazari, ɗauke kansa daga tunani. Yana abunsa haka, najama anhu fasadu khuluqin, nan ne lalacewa ta taso daga gare shi. Wasu usulukin da mummunar tarbiyya. Wannan shine as-sufaha. Safi ya zama safihi saboda rashin tunaninsa ya haifar masa da rashin mutunci, rashin ladabi. Kamar yadda rashin ladabi ya same mu a ƙarshe-ƙarshen wannan lokacin. Matasa ba ladabi. Yaro shirye yake ɓata wanda duk iga dama. Inda ma maganan zai tsaya ya zo ya ɓata ma ya caɓa ma magana da sauƙi, za ka ga naƙadi har Maliku ake wa naƙadi. Har Umaru ɗan Khattab, sahabban manzon Allah ma naƙadi ake musu. To da Allah mai raba ku da shi'a? Mai raba ku da shi'a da baki? Wayancan 'yan shi'a ne? Ko kuma ga sunan da kuka saba kanku? Don dai babu wanda zai ɓata sahabi ainihin a ce maka musulmi ne. Ai annabi a tarawihi bai wuce 11 ba. Allah ya gafarta malam. Maliku ya rubuta a Muwatta cewar Umar na yin 23. Ce to ai wannan maganan Umar ne. Wacce kuma maganan annabi ne. Shi kon Allah jaki. Tare daga nan suka ce to in a gidansa kake kace masa sai an jima. In ko a gidanka yake ko a wani kace tashi ka fita. Tashi ka wuce kawai ba ni ba ka. In kuma ka ƙi to zan hukunta ka da irin yadda ake hukunta mahaukaci. Za ka ce Umar bai fahimci annabi ba? Za ka ce kai kafi Maliku fahimta har ka iya ka ɗauko wannan ka ɗauko wannan wannan gwajin da kai shi Maliku bai yi ba? Kai yanzu ne ka kai za ka iya duba ko wancan malamin ka na laburare shi ne wanda ya je dubo kaza ya dubo kaza ya kwatanta shi ne fito maka da abin da za ka yi, ka je ka bi malamin ka shi ne mafi sauƙi. Tunda yau duniya da za ka koma gefe ma ka ce ka ridda ka ba addinin musulunci ba yadda za a yi ba. Ka ce je ka yi abinka. Haka ka ga yafi an sama maka yanci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta baka dama ka zagi wanda kake so. To amma fa sai dai ka zage shi ba a cikin mu ba. Kana ya ka koma ka yi a sa maka a rediyo sai ba da ka jiyo kai ka buɗe rediyon kai ka buɗe wa kanka har da ka ji. Lamarin ya koma haka. Rashin mutunci, wauta, sufaha, a yanzu ake da sufaha'u. Don wa'incan za a ce kafirai ne su zalla. Kalman ma wallahum ay ma sarafahum mai juyar da su an istiqbali baitil muqaddas ila istiqbali al-ka'ba, mai ja musu su kai haka bi makkata. Al-qiblatu al-jiha ita ce qibla allati yastaqbiluha al-mar'u, wanda mutum kan fiskance ta, wa takunu qubalatahu ta zamo a gaban shi fi salati aw fi salatihi. A aya na gaba kalmomi ummatan wasatan. Wasatu kulli shay'in khiyaruhu. Wasaɗin kowanne fiyayyensa, qala awsatuhum, ba na tsakiyarsu ba ne ba, fiyayyensu. Wal muradu minhu, abin da ake nufi daga wannan, anna ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khairul umami. Su suka fi al'umma yadda annabi ya fi kowa haka ainihin al'ummarsa ta fi dukkan ƙabilarsa ta fi dukkan ƙabila, haka sahabbansa sun fi kowane mutum a duniya. Ka duba ba kwanaki muke cewa ba da za ka ci yadda dutsen Uhudu, za ka ci da zinari dutsen Uhudu bai kai mudun sahabi ba.
Aka ce kai ko rabi bai kai ba. Kuma ma ba wai sabbai ne da mutane ba, a waɗanda suka riga musulunci da wanda suka zo daga baya ne wannan fifiko. Mu yanzu a tsakaninmu da su amrul la yutasawwaru. Kawai wa'incan sai dai mu ba su girma su mu koma gefe. Saboda haka nan al'umma sa khairul umami walau karihal kafiru. Wa a'adaluha, su suka fi dukkan al'umma gaskiya, adalci. Yankalibu ala aqibaihi yarji'u ila al-kufri. Zai koma zuwa ga kafirci ba'da iman. La kabira. Ma'ana lamarin shaqa ala nafsi, yana da nauyi akan mutane. Sa'abatun la tutaqu illa bi juhudin kabiri. Bayyowa sai da ƙoƙari mai girma. Wa huwa tahwi wa hiya tahawilatu min qiblatin ma'lufa, shine juyowa daga alqibla sananna ila qiblatin haditha. Yanzu ba magana alƙibla ba ne, ɗan kwanan nan tasowa da muka yi daga shekaru, wani haushin ba a bi shawararsa ba aka taso aka dawo nan, an dawo daji, wani har yanzu bai dawo ba. Kuma ba ridda ba, oh, ina nan musuluncinsa, kuma ina nan yana ƙaunar mu muna ƙaunarsa, shi dan me za a koma daji? Saboda kana duk yadda za a yi a nemi wani ɗan lungu a nan a saya ko a haƙura har Allah ya sa a gama rikicin da za a yi. Don me za a taso a dawo nan? Duk wannan maganar ci gaba da aka samu, muna da fulotoci yanzu, muna da waye yanzu, har wurin fakin motoci mun saya can na nan ba kawai an dawo daji. Saboda ra'ayin shi haka. Kuma maganar da yake yana yi ne tsakaninsa da Allah. Shi na ga don me za a yi kaza. To yanzu da muna shekarar ina wannan jama'a za ta zauna? Ku tuna a cikin masallacin gaba ɗaya layi biyu ne da rabi. Cikakken layi ma ɗaya ne. Na biyun bai cika ba. Na uku haka yake. Sauran baranda, daga baranda ya dai mu kashe titi. Ina za mu zauna? Muna jiran can wurin rikici bai kare ba, kullum rikici ake ta yi. Allah ta'ala iko sai ya dawo da mu nan. To amma abun lura kawai wani na ganin shi dai fa abun da aka yi bai yi ba. Ba wai ya ce mun kafirta ne ba, bai ce mun ridda ba, amma dai abin da aka yi an yi hauka. An yi hauka. Haka har ɗalibai abin da suke cewa kenan, an yi rashin hankali. Ka je ka samu malam kada ya yi wannan rashin hankali. Haka aka cewa wani aboki na. Ka je ka samu malam kada fa ai wannan rashin hankali, ya ce za a koma wurin nan yanzu, wurin nan daji ne. Na ce to. Da shi ma ya zo ya same ni ce sai ka ai kaza. Na yi ta bin sannan lallaɓa sannan haɗi min yadda aka yi. Ce kaji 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 an ce ba mai gaya maka sai ni. Na ce lalle kuwa baka a zuciyata na ce baka shirya ba. Da ya zo ya ga an riga an buga kwano an yi menene, to shi he kare yake cewa wai shin wahayi ne ake maka da ka tsara wannan? Tariya ma ban ga kowa ma ni wancan kowa ya dawo ba, ko zaman kwa shekaru ko ni kaɗai zan dawo nan. Daga karatun Muwatta Malik daga ran nan muka yi sallah magariba nan dawowa kenan ba ranar tarewa. In kana zuwa ka zo, in za ku zauna shekaru ku zauna, ga masallaci nan ku yi karatu, ga komai da komai ku yi abin ka wurin janareto ma mun bar muku. Komai da ka sani kayan ma shekaru ba abin da muka ɗauko. Ƙur'anai da mai da duk ku ba nan ku ci gaba da karatun ku, mu kuma bari mu dawo nan ƴan ƙauye ƴan ƙauye. To ballantana a ce maka ana kallon alƙibla an bari an koma kaza, duk da wancan annabi ne mai magana, Allah ne mai magana, maganan ta sai suka dinga ja. Isa Allah ce la kabira. Yin haka da yana faɗa nauyi. Imanukum ma'ana salatukum, sallolin da kuka yi. Allati sallaitumuha ila baitil muqaddas, wanda kuka yi ta wajen baitul muqaddas. Aqila qabla at-tahawul ila al-ka'ba, kafin a juya zuwa Ka'aba. Sai ra'ufur rahim, ai yadfa'u ad-darara ankum, wannan yana kare cutuwa daga gare ku. Duk abin da kuka ga Allah ya yi muku shine mai kyau, shine abin da yake mai sauƙi. Wa yufidul ihsana alaikum, yana kwararo muku kyautatawa. Wa'ina su ne kalmomi na ayoyin wanda sun ya kasance masu ɗan wahala.
A yanzu yadda aka tattake kalmomin can da wannan ya rage mai Allah yake nufi da wa'annan ayoyin guda uku. Na'am. Eh.
Al'ummar nan na zamanin shi bai kenan.
Eh. Sahabbai kenan.
Kenan ba za mu iya jumlatawa har da mu cikin fiyayyu ne.
Ayin wane mutum na gaba ya gaba. Sai dai mu ma za mu samu namu. Amma yau a ce mun taka mata takalmin sahabi, wane mutum?
Ba ina nufin haka malam.
Eh.
Ina nufin mu ma yanzu muna cikin al'umma.
A muna cikin fiyayyu.
To yawa ba shi kenan saɓanin
Eh, muna cikin fiyayyu. Yanzu duk wani al'umma da suke a duniya mabiya Annabi Muhammadu dunkulo sai su ne gaba da su. A dunkule. Eh, muna ciki. To amma ka san ko ana zaune akwai siniyoyi.
Sosai malam.
Eh, ji in ji yanzu zama suka ce ba so ne akwai siniyoyi da ka gansu ka san wannan gaba da kai yake. Ka yi makarantan ya yi makarantan, amma wannan gaba da kai yake. Dole ka gan shi ka ce masa sa. Kaza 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 da ladabi, sai dai zaka iya shiga wurinsa saboda ya yi makaranta, ka yi makarantan da yi. Ce oga kaza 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 kaza, inda wani ba zai iya magana ba, ce kai ma kaza kai ce ni ma kaza ne. Sai ga dandanan dai lamarin ka ya zo da sauƙi. To wa'incan su ne magana don a fi sanin wa'incan daban ne. Ko ina akwai discipline, akwai na sama, akwai na baya. Duk al'umman da za ta zauna ba babba ba yaro ba al'umma ce ba. Duk tafiyar da za a ce daidai ake, ha Allah bai daidaita ba. Wasu sun fi wasu. Dole a samu fiyayyu a ƙwaƙwalwa, fiyayyu a basira, fiyayyu a shekaru, fiyayyu a magabata. Duk wanda suka gina lamarinsu babu na gaba, to za ka gani ko ba inda za su je, rushewa za su yi. To haka. Ma'anar ayataini yukhbiru ta'ala bi amrin ya'lamuhu qabla wuqu'ihi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da labarin lamari. Shi yana sane da wannan lamari qabla wuqu'ihi, tun kafin ya zo. Wa hikimatul ikhbari bihi, hikiman ba da labarin abu qabla wuqu'ihi, kafin ya faɗo, shine takhfifu atharihi, sauƙaƙa tasirinsa, a sauƙaƙa zafinsa da illarsa ala nufusil mu'minina, akan zukatan mu'mini. Yau da a ce muminai ba su san wannan magana ba, aka canza alƙibla, aka zo ana baza cewar annabi bai san me yake ba, yau ice gobe ce, magana sai ta yi tasiri. Amma yanzu kuwa suna faɗi sai wannan kalli wannan, wannan kalli, ka ji ko Allah mai iko, sadaqallahu azim, Allah ya yi gaskiya, ya faɗi gashi yau ta auku. Da aka nafusil mu'minina idh yafqidu naqaduhum al-mariru unsur al-mufaja'ati fihi fala tattaribu lahu nufusul mu'minina. Idh yafqidu naqaduhum, su kansu cin gyaran su, almarir mai ɗaci, zai rasa a unsur al-mufaja'a, tasirinsa na afkowa na mamayowa, zai tashi babu zafi fihi. Wala tattaribu lahu nufusul mu'minina, zukatan mu'minai ba za su raurawa ba, ba za su rikice ba. Faqala ta'ala sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Wa hasala hadha, wannan magana haka ta auku, sufaha'u haka suka faɗi. Lamma hawwala Allah ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya juya manzonsa, wal mu'minina, ya juya mu'minai, min istiqbali baitul muqaddas fi salati, na fiskantan baitul muqaddas a sallah, ila al-ka'abati, zuwa ga Ka'aba. Ta haƙiƙan wannan don tabbatar da ainihin liragabati rasulillahi. Qad nara taqalluba wajhika fi sama. Saboda kana haka fi dhalika wal illati iktibari, kuma saboda jarrabawa allati tadammanat hal aya at-taliya, wanda ayan da take zuwa ta ƙunshi jarrabawa. Fa akhbara ta'ala bima sayaqulu sufaha, Allah sai ya ba da labarin abunda wawaye za su faɗi min al-yahudi Wal munafiqina. Su kuma munafikai ana sallah da su, ana tafiya tare da su, sai dai da baki suke yi, zuciyarsu bata yadda ba. Ko wannan kaɗai ya isa mutum ya bar ƙarya. Don da munafiki ne zai zo ya tsara ma magana amma ba ita ce a zuciyarsa ba. Wal munafiqina da munafikai wal mushrikina. Wa 'allama al mu'minina kayfa yarudduna 'ala sufaha. Allah sai ya sanar da mu'minai yadda za su dinga mayar da martani akan wawaye. Akwai nahar har guda biyu. Bi baitil muqaddas ko ya ba da nahar cewar baitul muqaddas idh salla al mu'minuna qarabata sab'ati ashhuri ashari shahran. Mu'minai sun yi sallah wajen sallah a ainihin 17 shaharan, wata 17, ila baitul muqaddas min qabl tahwilillahi ta'ala al-qiblata bi hadhihi al-ayati. Wato kusan shekara da ɗoriya kenan. Allati nazalat fi sha'niha. Wa rawa Maliku rahimahullahu anna tahwil al-qibla kana qabla ghazwati Badar. Kafin ayi faɗan da aka yi a Badar bi shaharaini da wata 2 aka canza alƙibla, daga nan faɗan Badar ya faɗo. To wancan kenan Baitul Muqaddas. Abun da za a riƙe an yi sallah wajen sha wata 17 ko? Sannan kuma Maliku shi ya rawaito an yi abun nan da a yi faɗan Badar da wata 2. Wato mai aka fara yi? Juya alƙibla kafin a yi faɗan ko da wata 2. A ko bayan an juya ne? Bayan an ana tahwil alƙibla kana qabla al-gazawi, kafin ne. Kafin a yi faɗan da wata 2. Shikenan sai na biyun ku, shi kuma mai ishe wali illatil iktibari allati tadammanat al-aya. Shi kuma ya ce al-iktibaru fi qawlihi ta'ala, jarrabawa shine faɗin Allah wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha. Ba mu sanya ka alƙiblan da kake kai ba illa lina alama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. An kuma gane wanda suka bi manzon Allah sun bi, wanda suka ƙi sun ƙi bi. To sai mu koma inda muka tsaya. Faƙala kenan ku kulli aka amsan da aka ba wa mu'minai su dinga ba wa sufaha'u amsa. Qul lillahi al-mashriqu wal maghrib. Ai sai ka ce musu gabaci da yammaci na Allah ne. Ya hadi man yasha. Allah ke shiryar da wanda iga daman shiryatar da shi ila siratin mustaqim. Fala atirada alaihi. Babu fito na fito ga Allah, ba a ja in ja da Allah. Yadda ice ai shine daidai kuma haka za a yi. Yuwajjihu ibadahu, yana fiskantar da bayansa haisu ya sha'u. Shi Allah yadda ice su fiskanta dole nan za su fiskanta. Bayi ne, kayansa ne. Wai hadi man yasha, shi ke shiryar da wanda ya ga dama ila siratin mustaqim. Kaga da wannan a ruwan sanyi mutum bai da yanci. Bai da yanci ne, ina bawa ya ga yanci? Abdun mamluk la yaqdiru ala shay. Shugabanmu shine shugaban bayi kaf. Don haka mu bayi ne, ba mu da yanci. Ba muna yin abin da muke so ba ne ba, muna yin yadda Allah ya ce. Duk wanda ya ce abin da ya ga dama yake aikatawa kafiri ne. Yana ja in ja da Allah Tabaraka wa ta'ala. Mace ba ta da yanci, dole ne ta bi Allah, dole ta bi manzon Allah. Namiji bai da yanci, dole ne ya bi Allah, dole ne ya bi manzon Allah. Shi isa sharaɗi dama idan za ka bi manzon Allah sai an baka sharaɗi. Cikin sharuɗa huɗu ɗin nan sai an ce maka, to yanzu da kana son musulunci, ba za ka yi komai ba sai yadda ya tsara maka. Za ka yadda ba za ka yi komai ba sai tsarin da ya baka. Ka ce eh, ba zan yi komai ba sai yadda ya tsara min. Ai kaga masu fasahan cewa suka ce, to me kake nufi? Kana nufin yanzu mu bar komai sai yadda ka tsara kamar ran da mamanmu ta haife mu yanzu har tafiya ma sai mun koya? Yace i, haka yake, har tafiya sai kun koya.
Da can in ka tashi za ka tafiya, za ka iya fara tafiya da kafar da kaga dama, amma a yanzu dama za ka fara tafiya da ita. Sai dai ka taka dama sannan hagu, dama sannan hagu, haka za ka yi tafiya. Idan kai kaki mura ta kama ka, sai ka duba inda za ka tofa. Ga dama, ga gabanka, ga hagu, to ta dama za ka tofa. Sannan hagu kai, subhanallah, ta hagu za ka tofa, sannan ka bi ka binne shi. Don kada wani ya gani hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta ɓaci, a rubuta maka zunubi. Za ka shigo masallaci da yadda kafar da za ka shiga. Za ka fita masallaci sai da yadda kafar da aka ce ka fita. Ka za ka shiga bayi da irin kafar za ka fito daga bayi da irin abin. Ga abin da za ka ce in za ka shiga, in ga abun da za ka faɗi in ka fito. To idan ka ga yanci, in kuka ce ba za ka bi duk abun da ya tsara ba, ba za ka yi komai ba sai yadda ka tsara, abin da kake so shi za ka aikata, za ce ba a laƙana makalmar shahada. Kuma ku masu musuluntar da mutane a yanzu, mu masu musulunci, ya kamata duk wanda zai shiga musulunci sai an ba shi wannan sharadi. Dole a faɗa masa da yaren da zai gane. In ma ba ya jin yaren ku, maimakon ka ce la ilaha illallah anta muslim min al yau, ce a a nemo mai yaren ka yi maka bayani filla filla a taƙaice. Kuma ba za a iya koya ma musulunci a lokacin ba, zai ce to yanzu sai ka ɗaura aniyan neman addinin musulunci, ilimin addini. Abin da kai da kuskure Allah zai gafarta maka. Abin da kai baka sani ba Allah zai gafarta maka. Yanzu ka zo mu ci gaba da neman ilimi. Ilimin yana da yawa, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Shikenan sai mu danna mu ci gaba da abun nan, ba magana taurin kai. Ba maganan yanzu ta musulunta ce to yanzu daga cikin uniform ɗin da annabi ce ki dinga sawa, shi kuma ya karɓo umarni daga Allah za ki rufe jikinki duka. Ce a to ko yi haƙuri ni ban saba ba. Ce to ka ga ba haka muka yi da ke ba. Tun farko mun yi da ke zaki ba za ki komai ba sai yadda Allah ya tsara. Kika ce kin yadda, kin ga yanzu dole ki sa uniform ɗin musulunci. Ba ki gani ko a makarantu yanzu idan uniform ɗinsu kore ne da fari, sai ka saho fari zalla korar ka za a yi, ko ka sa koren zalla korar ka za a yi, dole sai ka gauraya fari da fari. Idan makarantan ainihin ga uniform ɗinsu baki-baki ne ko bulu-bulu, da za ka je ka sako leshi mai kama da kaza koro kaza, za ce a wannan leshi ka je ka ɗaura gida, amma makarantar mu muddin kana ciki a matsayin ka na ɗalibi ba malami ba, wannan za ka dinga sawa. Kuma sai ka sa tambarin makaranta. To ballantana addinin musulunci ya tsara wa namiji kayansa, ya tsara wa mace kayanta. Ga inda yake tsiraici a namiji, ga inda yake tsiraici a mace. An raba aiki. Ya rubuta ke mace ga aikinki, ga aikinki, ga aikinki, ga iya huruminki. Kai kuma namiji ga aikinka, ga aikinka, ga aikinka, ga iya huruminka. Ba a duba misalin inda lalura ta taso. Wannan laluran ta taso daban. Ana barin lalura sai ta zo. Idan ta zo za a fitar da yadda za a yi. To haka
Ana game da wannan maganar 'yanci, mutum baya da 'yanci.
yanci bai da shi.
Wata rana mahaifin ya ba mu labari ran da ya dawo daga wajen malam.
Allah ji kansa, Allah ji kansu duka.
Ya ce ya ga hankalin malam ya tashi a ranar. Ya ce ranar da malam ya ce an tabbatar da ranar da malam ya ce an tabbatar da dokar cewa kowa yana da 'yancin shi. Sai ya ce da musulman Najeriya sun san wannan kalma.
Nauyinta.
Ya ce da daga yau ba wata ƙasa Najeriya. Ya ce sai dai a tarwatsa ta.
Ko dai a cire ko kuma a san wacce za a yi. To ai a galibi ba a me isa kaga kullum kukansa mu yi karatu. Eh? Kana iya karanta, eh mu ce to ai mun yi saukan Ahalari, me ya rage? Mun yi saukan Iziya, mun karanta ba mu gane ba. Yau me muka yi magana ba kan kazibu ba. In ka biyo ta kan Ahalari me ya ce? Wal kadhibu haramu, shikenan ka gane? Baka gane ba. Dole sai an yi bayani. Ana ɗauko bayani kaje kai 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 kai, ashe haka kazibu yake, na daina sha abada.
Amma an ce wal kadhibu haram ce ta insha Allah, Allah ka taimake mu, ƙarya haram, ƙarya haram. Ai yan yara zaka yi suna cewa kai ƙarya haram fa, ƙarya haram. Amma ba su san nauyin maganan ba. Kana iya ka karanta abu amma baka gane ma'anan shi ba saboda larabci ne, larabcin ma irin na asalin masu ƙwaƙwalwa. Don in kana karatun la'alla a ce an fi sanin duniya, in duk turancin da kake ji aka ɗauko constitution aka miƙa maka, sai dai kai ta damal damal a ciki, ka karanta ka karanta nan kaza suke na ce in haka kace. Kana zuwa kotu ka ce kaza, tukuna ma kai waye har da zaka kafa hujja kaza, ta ina ka san kaza, ya za a yi jahili ya ɗauko wannan? Kai ma kuma baka zuwa ka ce kana jin turanci ka karanta literature ka zo ka ce za ka yi faɗa da ƙaramin lauya a kotu, kada kai zai. Tunda shi ya karanta kwana-kwanan. Dole sai ka neme shi bayani. In ka kwantar da hankalinka ya ma bayani doka da ka ce to na bashi, ku je ku yi abu. Saboda shari'a shari'a ce, tana ɗauke da lodi. Don haka mutane ya malakan ce ku yi karatu, sannan ku yi karatu wurin waɗanda suka yi karatun. Ba jarida, karatun jarida ba karatu ne ba. Labari a gidan rediyo ba ilimi ne ba. Malam, ilimi na littafi. Za ka iya zama likita ta gidan rediyo? Mustahil. Za ka iya zama lauya ta gidan rediyo? Mustahil. Za ka zama injiniya ta gidan rediyo? Kullum ka dinga sauraron program ɗin injiniyoyi ana kaza, kai kana bin su sau da kafa, kuma ma ka duba intanet kaza kaza ne, ka dawo ka ce kai injiniya ne, full engineer. Ha ba ko ne su ka zamo. Komai sai ka zauna masa ka karanta shi. Malai na ce ku yi karatu, ku yi karatu. Ma'anonin karatun nan malam ba a iya karatun nan ba, an yi dai abin da aka yi. Karatun syllabus maza maza ka kawo musu nan, ka kawo musu nan, ka danna, ka tarka, ka mika musu. Da ba da haƙuri da gaisuwa da menene a hana ce ka ci. Amma kai ma ka san baka san komai ba. Da haka aiki na aiki. Malam yakan ce duk inda aka zai wahala ya zauna a majalisa a tashi bai ce ku yi karatu. Yana da wuya. Sai Allah ya sauka. Ko da yanzu duk an bi an yanke shi a cikin maganganun shi. Sai ce to a je a yi karatu. Sai wannan mai Allah ya sauwaƙe ɗin nan nasa yi sai Allah ya sauwaƙe ya ce amin. To haka maganan yanci baka da yanci. Wane kai abdun mamlukun la taqdiru ala shay. Duniya haka ka ganta, sama haka ka ganta, iskan da kake shaka baka da iko da ita. Ina ka samu yanci? Idan kana da kuɗi, kana da kwanuka, kana da numfashi, kana da lafiya da zaka yi amfani da ita, habawa ne kai. Saboda haka nan haka nan wa fil aya ku wa fil ayati thaniya, aya ta 143, yaqulu ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Al'umma fi yani khiyaran adulan, ai masu adalci, masu gaskiya. Ai kama hadainakum ila afdali qibla, yadda muka shiryatar da ku fiye alqibla, wa hiya alka'aba, qiblatu Ibrahim alaihi salam. Alqibla Ibrahim ta riga Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas an ce Sulaimanu ya gina, ko wane ne gina, to ita wannan Ka'aba mala'iku suka gina. Duk da ƙarshe mun san ginin Annabi Ibrahim ne. To amma kafin Ibrahimu ya gina, mala'iku suka sa fara ginawa, kafin bayan an yi ruwan tufan aka ɗauke shi, sai dai gurbin foundation yana nan. Annabi Ibrahim sai ya ƙaƙulo ya ƙaƙulo da wahayi har ya gano tushen foundation ya ɗora a kai. Ibrahim alaihi salam. Ja'alnakum khaira umma, saboda haka nan mun sanya ku fiye al'umma wa a'daluha, fa ahalnakum, muka cancantar da ku bidhalika li shahadatin alal umami, ga shaida ga al'umma yawmal qiyamati. Ai har makiya suna faɗin cewar ba za su samu daman mallakan duniya ba sai su ƙwace Ka'aba. In ka duba taswirar Banu Isra'ila, ai daga Masar, daga Nilu zuwa Furatu. Za ga macijin nan da ya bullo bindin na Palestine, amma da ya miƙo kan uwar jikin sai ta ƙulla wajen Iraki. Daga nan sai kan yayyo ya sake haɗewa da Palestine ta ƙasa.
Kaga Ka'aba na tsakiya, Madina na cikin tsolon. Har gobe sun lashe takobi, wannan shine wannan ita ce ƙasarsu. Masu ba da labari suna ba da labari ko a ƙofar bautansu an rubuta a sama ƙasarka daga Nilo zuwa Furatu. Wannan Isra'ila suka kafa somin taɓi ne, sun huda sun ga jini. A yanzu in ban da rikicin yadda za a yi su zartar da sauran ɗin, Makka da Madina sai ta koma ƙasarsu. Ba wai Falastini Baitul Muqaddas suke hari ba, har nan wurin, don nan ne tsakiyar duniya, wanda bai mallake ta ba ba da zai mallaki duniya. Kuma suna nan akan bakansu ba su fasa ba. Duk wani sulhu da za a yi, duk wata magana da za a kulla, duk wata abotaka da za su kulla, suna kallon mutane ne kawai. Arduka min Nili ila Furat. Saboda haka nan wannan yasa muka ba ku nan fa ahalnakum, muka cancantar da ku bidhalika lishahadati ala al-umam yawm al-qiyamah. Idza ankaru, in sun yi musu kowanne wa anna rusulahum qad ballagatuhum risalati rabbihim. Za a kira manzo, za a kira al'ummansa. Ka isar da saƙo? Ya ce na isar. A kalli al'umman a ce ya kawo muku saƙo, su ce a'a, mu ba mu gan shi ba, bai kawo mana ba. Haka za a yi da Annabi Nuhu. Sai ce to kai Annabi Nuhu, suwa za su yi maka shaida? Tare da Allah ya sani. Suwa za su yi maka shaida? Ya ce a nemo al'umma Annabi Muhammadu za su yi shaida kan haka. Muku mun karanta, mun sake, an ba mu labari, ko ƙaramin yaro ya san an yi ruwan tufana, ya san ana da annabi, Annabi Nuhu. A nemo su a wannan kaga har za su yi shaida, an adalantar da su kenan. Ka san a duniyar da an ce shaida za a adalantar da kai, to Allah ma ya adalantar da al'umman Annabi Muhammadu, za su zo su yi shaida. Ana za su yi shaida. In an gama gaba ɗaya an zo ƙarshe ka dawo kan Annabi Muhammadu, to ainihin ko kuma wa zai muku shaida? Ce Annabi Muhammadu. Akwai kamar na Harun Mambaruhu daga can da aka ce Odolan yana cewa fi hadhihi al-aya dalilun ala sihhatil ijma'i. A wannan aya akwai hujjan ingancin ijma'i, tunda ana alqur'ani, hadisi, sai ijma'i ko sai maganan kaza, sai magana wurin imaman nan duka. Wa wujubul hukmi bihi, da wajibcin aiki da maganan ijma' li adalatil umma bi shahadati rabbiha, saboda adalta al'umma da aka yi da shaidan ubangijinsa, da shaidan Ubangiji. Fa idza ajma'at ala amri, idan al'umman Annabi Muhammad suka haɗu akan wani lamari, wajaba al-hukmu bihi. Wa fi ayi asarin, a kowane zamani, min al-usuri ila qiyamis sa'a, zuwa alƙiyama ta tsaya. Tunda me za a dinga ganin sababbin abubuwa na jaddaduwa, to duk abin da ya jaddadu akwai hukuncinsa alƙur'ani. Wajen fahimtar za a samu saɓani, abin da al'umma suka tafi a kai yanzu kaza kaza ne, an yi ittifaki kaza, shikenan. To sai mu koma can inda muka taso. Wa antum lidhalika la tashhadu alaikum al'umam. Don haka ku al'ummu ba za su yi muku shaida ba. Walakin yashhadu alaikum rasulakum sallallahu alaihi wa sallama. Manzon ku ne zai shaida akan ku. Wa fi hadha min at-takrimi, a wannan akwai wani nau'i na karrama al'umman Annabi Muhammadu. Wal in'ami da ni'imtawa mallahu bihi alim. Wannan kawai Allah ya san irin karanci da daraja da ɗaukakawa da iwa Annabi Muhammad da al'umma Annabi Muhammadu. Shi ma akwai naharu. Wa min hadha at-takrimi, daga wannan karramawa, annahum idza shahidu ala ahdihim, in suka yi shaida kan ɗayansu bil khairi, da alheri, wajaba lahul jannatu. Ba annabi yana zaune ba, wata rana sai wani ya wuce, aka wuce da gawa, ana ta yabo, Allah sarki, bawan Allah, wani kenan, ya ce ta wajaba. Can an suna zaune sai ga wata gawan za a wuce, ce oh, sharri ya tafi, Allah ya tsare kai wannan mutum kaza kaza, wannan mutum, ya ce ta wajaba. Haka ce a manzo Allah me ya wajaba?
Yace wancan kun yabe shi da alkhairi, aljanna ta wajaba gare shi. Wancan sun yabe kun yabe shi da sharri, azaba ta wajaba a kansa. Ku ne shaida a bayan ƙasa. Ku ne shaida a bayan ƙasa. Kaga da nan ma an huta, ba kai za ka yabi kanka ba. Ka raba mutane kuɗi ka ce wasu ni mutumin kirki ne, ni na yi kaza, ni ina da karatu, ni ina da ilimi, ni ina bautan Allah, ni ina tsoron Allah. Ku watsa wa duniya ni haka. Sai ka rushe kanka da kanka. Ka ɓata wa kanka lokaci, ka ɓata kanka kuɗinka. Ka tsaya ka yi bautan Allah. Allah ne in ya yarda da kai zai sanya maka karɓuwa a bayan ƙasa. Idan Allah ya so mutum, yakan ce Jibrilu ya so shi. Idan Jibrilu ya so shi, to zai ce to Jibrilu ka kewaya samaniya ko ina ka sanar da mala'ikun da ke can ina son wani. Idan an gama nan shikenan, idan aka so shi a sama za ga Allah ya masa karɓuwa a bayan duniya, a cikin duniya. Za ga al'umma na son shi, mutanen kirki na ƙaunar shi, mutanen kirki na ƙaunar shi. To saboda haka nan wannan ku shaida ne a bayan ƙasa. Fa idza ajma'at ala amrin, idan ta haɗu kan al'amari wajaba al-hukmu bihi. Wa fi ayyi asna dawo baya ne ko? Ina dawo baya. Wajaba lahu al-janna li hadithi sahihi. Marrat janaza, wata gawa an wuce da wata gawa, fa asna alaiha khair, aka yabe ta da ayyukan alkhairi. Fa qala rasulullahi wajabat wa wajabat wa wajabat. Subhanallah, sau uku. Sallah ka taimake mu mu gyara halayen mu. Alhadith fasu'ila faqala man asanaitum alaihi khairan wa wajabat lahu aljanna. Duk wanda kai ka yabe shi mai tarbiyya, mai da'a, mai kunya, mai kaza, to aljanna ta tabbata kansa. Wa man asnaitum alaihi sharra, duk wanda kuka yabe shi da sharri, da jara'a, da rashin mutunci, wajabat lahu nar. Antum shuhada, antum shuhada Allahi fil ardi. Wannan kenan. Thumma zakara ta'ala al-illa ku, sannan Allah ya kawo a haka ne ko ban wuce ba. Thumma zakara ta'ala al-illa fi tahwil al-qibla. Daga nan Allah ya kawo dalilin da yasa aka juya al-qibla. Fa qala wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha. Ai ba mu sanya alƙiblan da kake kanta ba illa lina'lama, sai don mu san man yattabi'ur rasula. Hizar ce ko zo ko bi kaza. Fa sabata ala imanihi, sai ya tabbata akan imaninsa ba zai girgiza ba. Wa ta'atihi wa inqiyadihi lillah, da da'arsa ga Allah wa li rasulihi. Mimman yu'athiru fihi naqada safaha, ainihin wa li rasulihi mimman yu'athiru ainihin fihi naqada sufaha, daga wanda su kan wawaye kan yi tasiri a kansa. Akwai wani da ya ji a gari an ɗauki ɗimi kaza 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 sai ga ya bari. Fatattaribu nafsuhu, tunda menene bai kafu ba, wa yujari sufa'i bi wa'annan wawaye. Sau nawa za a yi maganan hijabi da niqabi, wani sai to malamai sun ce ya waje ba, malamai sun ce bai waje ba, duk bi ruɗe. Masu ce ba ya waje ba sai su suka baka aya, sai da suka baka hadisai. Fa ya halika birriddati, ƙarshe ya ridda ma'ahu. Thumma akhbara ta'ala anna hadhihi at-tahwilati, wannan juyawa ainihin min baitil muqaddas ila al-ka'aba shaqqa ala nafsi, ina da nauyi akan rai, illa ala alladhina hadahum Allah, sai wanda Allah ta'ala ya shiryatar ila ma'rifatihi wa ma'rifati mahabbihi, da sanin abun da Allah yake so, wa makarihihi. Fahum lidhalika la yajiduna ayya su'uba, su ba ta samun wata wahala da an ce Allah sun bi, fil intiqali min ta'atin ila ta'atin wa min qiblatin ila qiblatin, ma dama rabbuhum qad ahabba zalika wa amara bihi, har dai ubangijinsu ya so wannan yayi umarni da shi. Wa akhira, a ƙarshe, tam annahum ta'ala ala ujuri salatihim, Allah sai ya nitsar da su kan ladan sallolin suna nan, allati salluha ila baitil muqaddas. Wa hiya salatu sallace qarabata 17 shahran, wajen wata 17.
Bi annahu la yudhi'uha, bai bata sallan nan lahum, bal yujzihim biha, zai saka masu ita kamilatan, sawa'un man mata minhum, wanda ya mutu daga cikinsu, wa huwa yusalli ila baitil muqaddas, saboda wasu sun mutu, aw man hayya, ko wanda irayo hatta salla ila al-ka'aba. Wa hadha mazharu min mazahiri ra'afatihi ta'ala, wannan siffa ce daga siffofin jin ƙayin Allah bi ibadihi wa rahmatihi. Akwai naharu ko kamar nan ba da aka ce ila baitil muqaddas. Warada fi sahihi anil Barra radiyallahu anhu qala mata qaumun kanu yusalluna nahwa baitil muqaddas. Wasu jama'a sun mutu suna sallah wajen baitul muqaddas. Faqala nasu ma haluhum fi zalika? Gashi sun mutu suna sallah baitul muqaddas, ya manzon Allah, ya matsayin su, su ma za su samu su je aljannan nan? Fa anzalallahu wa ma kana Allah li yudhi'a imanahu, Allah ba zai ɓata ayyukansu ba. Rawahu Tirmidhi an Ibn Abbas wa sahahahu. Yanzu abubuwan da muka koya a wannan aya guda uku, hidayatul ayataini guda biyu kai. Na ɗaya, jawazun naskhi fil islam, halaccin goge doka. Kaga ana fuskantar Baitul Muqaddas, aka soke aka koma Ka'aba. Ila badalin min salati, ainihin ila Baitul Muqaddas ila salati, badalin sallah wurin Baitul Muqaddas ko jihar zuwa ga sallah jihar Ka'aba fi Makkatal Mukarrama. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, al'arajifu wafti'alul azimati wa tahwilul umuri sha'anul kuffari iza al-muslimina tiwal al-hayati. Arajif, jita-jita, jam'i arjafu, jita-jita, turjifun yurjifuna fil Madinati. Ainihin ce wannan jita-jita, baza jita-jita, ka ji magana ka gudu, ya gudu ya kai can, ya ruga ya kai nan. Wafti alil azimati, da shirya tashin hankali, saɓani. Wannan akaiwa shine azimat, rigingimu, ƙirƙira rigingimu. Musulmi kullum shi ya haɗa kai yake nema, janyo yadda za a saba da juna, bai janyo a rabu. Me za mu yi da rabuwa? Addinin mu na haɗuwa ne. Ainihin neman rigingimun da za a sa a rabu. Wata hawilul umuri, da tsoratar da al'amura, kumbura su, sha'anul kuffar, aikin anna ne. Da sun ji abu ɗan ƙanƙane su kumbura shi, su watsa shi, su yayata shi, su yi menene idza al-muslimina, musamman wajen ɓangaren musulmai. Ba yanzu ne ba ake tuntune suke neman fitina akan musulmai. Da an ce abu ya bayyana, musulmai za su watsa shi, su kumbura shi. Misali suna da yawa misalan, amma almutabadar, ku duba abin da ya samu Ka'abu wani Malik, saɓani da ya same su da manzon Allah. Aka fita yaƙi, shaiɗan yana masa fita, kuma ina daga cikin manya-manyan mutane da ake tinƙaho da su. Haka je filin yaƙi, za a je kuma babban yaƙin da ba a taɓa zuwa irinsa ba, tun da yau za a fita yaƙi ne za a faɗa da Turawa. Da kullum ana faɗa ne da Larabawa, yau lamari ya wuce Balarabe. Sarkin Rome ya taso da kansa, manzon Allah shi ma ya tashi da kansa. In za a je yaƙi akan yi hila, amma wannan yaƙi yau ba hila. Kaza kaza za mu kowa ya tanadi. Aka fita aka je yaƙi, da aka dawo kawo waje ba. Aka dawo gida lafiya. Annabi ya ji zafin rashin fitan shi. Yace, "Kabu, me yasa baka fita ba?" Yace, "Tsakani da Allah, inda kake gani na, Allah ya bani baki. Da zan zauna gaban wani mutum daga cikin mutanen duniya zan fidda kaina da uzuri. Amma a wurinka ba zan iya fidda kaina ba. Ko na fita a wurinka, Allah zai tona asirina.
In tozarta. Gaskiya manzon Allah ba ni da uzuri. Ya kamata wannan ma ya shiga huduwar yau. Maganan gaskiya. Ya ce ba ka da uzuri, ce ban da uzuri, bari ma ka ji ban taɓa haɗa abun hawa ba biyu sai wannan lokacin. Ina da abincin da zan ci, ina da lafiya, ina da dukkan komai, kawai ban fita ba ne ba da gangan. Ya ce tashi ka fita daga nan. Ya miƙe ana kallon sa aka ce kan wanda yi magana da shi, kan wanda ya ƙara magana da shi. Ya fita. Duk wanda yi wa sallama bai amsawa. Gidansu ma ya je yi sallama ba amsa ba. Ya shiga matsatsi. Kai matarsa ma sai da aka ce ta daina masa biyayya tunda ya riga saba Allah. Nan take gwamna daga cikin gwamnonin Turawa ya ji labari. Ya aiko mutum musamman da takarda. Ina Kabu? Aka ce gashi can a kasuwa. Aka ba shi takarda. Sai ga abin da ke cikin takardar: na ji labari mai gidanka ya kore ka. To Allah bai wulaƙanta ka ba. Ka san yadda za ka yi ka taho ka same mu. Mu za mu karrama ka. Za mu yi maka duk wata arziki. Ya kalli takarda ya ce ta masifa ta gani. Wannan abun da arne nan ya rubuto min ya fi abun da halin da ke ciki muni. Ashe yanzu lalacewa na ya kai lalacewa har arne ke ganin zan ridda. Ya ɗauki takardar na je ya ƙona ta. Irin wannan takarda ko tarihi ba ka ajiye ta. A samu tarihi an na neman kaɗin kai, ka bar wurin manzon Allah ka koma gare shi. Ya ƙona ta. To kaga kenan a nan ainihin kunnen suna cikin mu. Ana jira a ga dawa za ku yi faɗa sai a kira shi. Ko yanzu an ce maka an turo masu leƙen asiri masu menene, ba sun zo kallon bindiga ne ba. Ba sun zo neman mai kuna da makai ba, sun zo mai ba ku da makamai, kamai ba ku da shi. Amma ana duba wane ne ke da zaƙewa, wa ke da taurin kai, a haɗa baki da shi don a fasa abin da ake. Wane ne mara kunya a jiki a gina shi. Ana tabbatar da wannan zai iya fata-fata da malam, zai iya kekketa shi, sai ce ga kayan aiki. Ya kai kafi malam ɗin ma fahimta. To ai ka kafi shi ƙoƙari. Alal haƙiƙa malamin nan yana danne ka, yana nuna maka hasada. Daga nan fa ya miƙe. Ko abu aka yi masa za a je aka yi masa. Ga kuɗi an ba malam ya ba ku. A'a, ga inda ya sa hannu, ga photocopy. Ai kai ma ya kamata ka ajiye. Abin da ya muku bai kyauta ba. Ko kana son a baka wanda aka ɗauka. Akwai wanda aka ɗauka ma gashi ina magana yana na gode Allah saka da alheri. Daga nan sai ka ga lokaci guda an fasa makaranta, an tarwatsa da'awa. Wanda inda kun san dalilin sai ce ai dama can mu ne za mu tara kuɗi mu kai masa. Aka ba shi kuɗi ka ga namu ya mun huta kenan, idan ba su ishe ka ba mu ƙarasa maka. Dan da duk abin da zaka ga yadda za a yi. To da taƙaice dai yaɗa jita-jita, duk wata ƙungiya da kaga ta addinin musulunci an fasa ta su ne. Duk wata jama'a da kaga an tarwatsa ta an ƙare daban dutse a hannun riga, to na tabbatar maka haɗi ne daga gare su, ko da baka gan su a cikin ku ba. An bi ta wannan, wannan daga wannan, wannan daga wannan, za a biya tarwatsa abin da za a tarwatsa. Kuma sai dai lamarin mu roƙi Allah. Sai dai mu roƙi Allah. Amma mutanen nan sun fi ƙarfin tunanin mu. Don haka nan za ka duk wata jita-jita al'arajifu. Kaga dai wancan tim aka yi tsakanin suwa da suwa. Yahudawa da munafukai da mushrikai haka aka haɗu don a damalmala da'awan annabi, saboda ya daina fuskantar Baitul Muqaddas ya koma Ka'aba. Ya za a rikirkita a nuna a ruɗe yake, shi ma bai san me yake ba. Aka haɗa da 'yan gida wanda ana zaune da su sai dai ba da baki ɗaya ba. Shine al'arajif ko ifti'alul azimati. Ba mamaki kai tambaya me azimati, rigingimu masu wahalan magani. Ko ƙungiyar mu ku duba yadda aka bi aka tarwatsa ta.
Ba yadda za a yi su haɗu. Ko sun haɗu sai dai su haɗu da baki, amma zuciya ba a haɗuwa. Haɗuwa ne za a yi ana kallon kallo, kowa shirye yake zagi kowa. Tahwilul umuri, girmama ƙananan al'amura su zama manya. Wannan sha'anul kuffari ko iza al muslimina. Gazul fikiri ba wasu ka zama littafi musamman gazul fikiri. Mu a tara rigingimu ne aka yi sharrora aka tara sauri guda ɗaya aka ba su suna gazul fikiri, yaƙi da ƙwaƙwalwa badalan yaƙi da makamai. Tiwalal hayati, tsawon rayuwar musulunci tun farkon musulunci haka suka dinga yi. Kun ga ai wannan tun musuluncin bai girma ba. Ana da wata 17. Wata 17 aka fara haɗa irin wannan. Kafin sa an yi wani. Amma lokacin da yake akwai shugaba tsayayye, ai kaga mana an warware matsalan, ba ta je ko ina ba, nan take ta mutu. Fa'alal mu'minina, don haka al'umma na cikin masallaci, mu'minai na duniya gabaki ɗaya, a yi hattara daga jita-jita. A daina ɗaukan jita-jita a raje. Ko wancan maganan da abin da ka riga ba ci ake cewa wani ya ba da miliyan kaza saboda haka nan ina aka kai kuɗin. Don haka nan wannan ya janyo aka rasa abin da ake samu. Falal mu'minina an yathbitu, su tabbatar da magana. Idza ja'akum fasiqun binaba'i fatabayyanu. Shikenan dai lamari ya dace da maganan da muka yi yau, ƙarya. Ba su ne arajifu ba? Kaga yaɗa ƙarya, kaga masifan ƙarya, sawa'un ta kafan watsa labarai, a'a wacce take ta rediyo mai jini, duka ɗaya ne. Duk abin da za ka ɗora ka tabbatar an yathbitu wala yataza'aza'u, ba za su kaɗu ba hatta ya zahara al-batilu wa yankashifa zaifu, har ƙarya ta bayyana, jabu ta tono, a gano jabu. Watan tahiyar fitinatu, daga nan fitina a ƙare ta, fitina ta ƙare. Lallai wannan naƙuda tana da girma, ku duba ta da kyau, ku yi nazarin lamarinta. Na uku, afdaliyatu ummatul Islami, afdaliyatu ummatul islam, fifitan addinin al'umman musulmai. Musulmai fiyayyu a duniya gabaki ɗaya al'umman Annabi Muhammad ala sa'iril umami. Wannan kuma zaɓi ne na Allah, ɗorawa ce ta Allah. In ka ja da wannan, ka ja da Allah. Likauniha ummatul wasati, saboda zantowanta matsakaiciya ce. Wal wasatiyya shi'aruha, komai nata tsakiya yake, shine yake fiyayye. Nan malamai na magana duk wata matsala ka sani ta addini ko ta rayuwa, in ka ɗauko ta za ka sa musulmai na tsakiya. Me za ka ɗauka? Ka ɗauka a mutane, ka dubi yadda a matsayin Annabi Isa. Kiristoci suka ce ɗan Allah ne, subhanallah. Yahudawa suka ce ɗan zina ne. Musulmai suka ɗauki tsakiya suka ce bawan Allah ne, annabin Allah ne. A nan suwa suka fi? Ko da ba da musu, ko wani ne wanda ba musulmi ne ce yayi, wanda ya ce bawan Allah ne shine fi. Duk mas'ala da ka ɗauko za ka tada musulmai suna kan fiyayyen ra'ayi. Ka duba da aka koma tattalin arziki. Shi aka ce ainihin yan jari hujja suka ce dukiya ta mutum ce. Za ka iya tare kuɗin duniyan nan in kana da wayo ka riƙe su. In ka ga dama ka zuba a teku ko ka dinga ba karnukanka ko ka ƙone ta ba, taka ce. Gurguzu suka ce a'a, arziki dukiya ta gwamnati ce, ba mai dukiya. Sai dai ka ce ka sha kai tufafi. Illa gwamnati ita ce za ta yi wadaƙan abin da ta ga dama, komai nata ne. Musulmai suka ce a musulunci sai ce a dukiya ta Allah ce. Kai mai dukiya gadi Allah ya baka. Dukiya tsakaninka da dukiyarka kaman bawa ne a ainihin da aka sayo shi, aka koya masa sana'a, aka koya masa kasuwanci, aka kawo masa yadudduka aka ce ya sayar.
Da safe ya ci kaza, da rana ya ci kaza, da daddare ya ci kaza. A shagon nan me na shi? Babu, na Allah ne. To haka nan dukiya take, za ka ci ka sha, in shekara ta cika sai ka kasa dukiyar nan ka cire haƙƙin Allah. Wannan nuna ba taka ce ba. In kuɗi kake da su za ka kasa 40 ya kai nisabi. Ga wasu mutane masu sifa kaza, masu sifa kaza ka babba su. In shanu kake da, in suka kai adadi kaza daga 30 za ka ba da kaza. In awakai ne daga 40 za ka ba da kaza. Duk wani dukiya, akwai dukiyoyin da kuma babu zakka a ciki, wannan kai ta harkanka a ciki. An baka dama ka ci gaba da harkanka a ciki. To yanzu da wancan ya ce dukiya ta mutum ce, da wannan da suka ce dukiya ta gwamnati ne, da wannan wanda suka ce dukiya ta Allah ne, za ka ci ka sha kai menene, wannan ne fi? Ko da dai an lokacin ba iya samun cikakken bayani ba. Amma ka nemi cikakken bayanin da kanka za ka gane ce, eh, tsarin musulunci shine yafi kowane tsari. Shi yasa aka ce ya hadi lillati hiya aqwam. Lanya Allah ba tana shiryatar da abun da yafi. Shan kiti yake cewa shi da dama da sai ya kawo tsarin duniya gabaki ɗaya ya auna shi, wannan gurguzu, wannan jari hujja, wannan musulunci, ya nuna wa duniya musulunci shine fiye. Ce ka malam, in ka rubuta wannan a tafsirin ka ba zai sayu ba, kuma ba za a iya karanta shi ba. Tsirari ne za su iya sayan sa, yanzu ma ya aka kwashe. Sai ka tadda mutum 10 ba su da shi, sai dai a yi photocopy. Sai dai a yi photocopy. Mai juzu'i 10 nan. Yanzu gashi nan sannu sannu mun kusa gama shi. To me ya tsammani an zai yi wancan, ai sai dai a ji mujalladi 100 ko mai 400 ɗin nan ko mai 800 ɗin nan, sai dai haka. To littafi mujalladi 800 in ka saya sai dai ka dinga kallon shi. Ka ƙirga ɗaya bai bata ba, ɗaya ɗaya ka je 100, ka sake zuwa 100, ka yi kabur mai hawa hawa 8, ka dinga kallon littafinka. To amma ga ƙa'idojin nan za a iya yi. Duk abin ka zai addinin musulunci shine fiye, shine tsakiya. Baya jin tsoron a buga shi da kowanne a gwada. A zo a gwada, a gwara a gani, za a gane bambancin ɗan duma da ɗan kabewa. Za a gane bambanci. Saboda haka nan wannan haka al'ummar musulunci ita ce fiyayya. Afdaliyatu ummatil Islami ala sa'iril umami. Kuma ko tarihin al'umman a duba ga abin da musulunci, ga abin da wa'ancan suka yi. Likauniha ummatul wasatai wal wasatiyatu shi'araha. Komai nata zaka gan shi fiyayye, tsaka-tsaki, bata zakalkale ba, bata tsaya a baya ba, tana tsakiya. Kullum ka zamo tsaka, khairul umur awsatuha. Na huɗu, jawazum tihanil mu'mini wa jaryanihi alaihi. Ainihin halaccin gwada mumini wa jaryanihi alaihi, da gudanar da shi akan jarrabawan. A gawa zai tsallake bil imtihani yukramul mar'u aw yuhanu. Ta hannun jarabtawa ne za a karrama mutum ko a tozarta shi, ko dai ya ɗaukaka ko ya tozarta. To halacci Allah ta'ala ya gwada mun ba laifi kana da ɗalibai ka gwada su, ba laifi kana da mutum ka jarraba shi har ka gano inda ya sa kai. Na biyar, sihhatu salati man salla ila ghairil qibla. Ingancin sallan wanda ya salla ba jihar alqibla ba, wa hiya la ya'lamu dalika, shi bai sani ba. Amma in yana sani, wannan kam yayi laifi, da sallah ta ɓaci. Walahu ajruha, ina da ladanta in mun kwatanta da wa'incan da suka yi sallah zuwa Baitul Maqdis lokacin ba su san wannan ce ba. Walaysa alaihi i'adatuha, ba zai sake ta ba. Walau salla shuhuran, ko da yayi watanni a daji yana sallah ba wajen alƙibla ba, ila gairi alqiblati, ma dama qad ijtahada, hadda yayi abun da zai iya yi fi ma'rifatil qibla. Thumma salla ila haythu addahu ijtihadahu, yayi sallah wajen inda ijtihadinsa ya kai shi. To nan za mu haƙura ko? Na'am.
Wanda yake da zuwa kwanta bai san kibla ba, Sai ya sallah ya gama.
Eh. Eh.
Sai ya ce ina kallon kibla, ya ce nan. Ya ce to ana kallon kibla ga abin da zai ce to wannan sallar.
Eh. Eh. Inda sauran lokaci. Inda sauran lokaci zai sake, amma in babu sauran lokaci, lokacin ta ya fita, sallar shi ta yi. Amma yanzu a ce yanzu mutum ya tuno ya yi la'asar da azahar ba jihar alƙibla ba, yanzu aka nuna masa ga inda alƙibla take, bare sake ta ba, sallar shi ta yi. Saboda wannan ayan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.